Shirin yin wargewa.
Alaikum, sunana Barno, ku zo 'ya'yana 'yan Barno.
Ku ƙara yi Profesa ya sukar Kwino.
Ku ba shi haɗin kai 'yan Barno.
Ya zo da shirin aiki Borno.
Na bunƙasar ilimin Barno.
Da hanyoyi a jihar Borno.
Ruwa ya wadata ga 'yan Barno.
A yau noma a jihar Borno.
Matasa sai sana'a Barno.
Samun aiki ga mutan Borno.
Ɗan gudun hijirar da ya bar Barno.
Ya dawo gida yayyo zaune.
Shi ne burin gwamnan Barno.
Farfesa Baba Gana a Borno bai zo da
Gwamna Babagana Umara Zulum ya fara ayyukansa na watan Agusta ne da ziyarar ga waɗanda harin bam ɗin Kawuri ya shafa da ke samun kulawa a asibitin ƙwararru na jihar Borno da ke Maiduguri. A yayin ziyarar, Gwamna Zulum ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tausaya waɗanda abin ya shafa da ke kwance a gadon asibiti, inda ya tabbatar musu da ƙudurin gwamnatinsa na dawo da zaman lafiya a jihar, kuma ya jaddada alwashinsa na yin duk wani mai yiwuwa don magance irin wannan mummunan lamari. Gwamnan ya tabbatar da ƙudurin gwamnati na yin cikakken nazari kan manufofin jihar don tabbatar da cewa an ɗauki duk wani matakan da suka dace don tabbatar da tsaron lafiyar al'ummar jihar.
Yau ya kai shekara 3, 4, amma a kwanan nan a waye gari za ka tashi bom ya tashi a nan, bom ya tashi a nan. So abin ya ba mu mamaki cewa muna ganin me ya faru. Muna duba ko amfani da taki ne yana kawo mana. Akwai urea taki, in dai shi ne dole za mu koma baya mu hana urea taki din, tunda akwai taki wanda ana ce mishi wet blended. Shi ma ana amfani da shi, ba na ruwa ba ne, amma ana nika nitrogen, phosphorus da phosphate duka wuri ɗaya, ba za ka gane ba ma. To ba abin da ya kai lafiya, dole za mu duba wannan wajen. Mun zo mun ga nan wannan wajen kuma mun gode wa mutanen ICRC, mun gode wa mutanen SEMA, kuma mun gode wa mutanen asibiti gaba ɗaya da Ministry of Health da suka taimaka. So kuma muna godiya, Allah ya saka musu da alheri.
For them to plant their own tree. Local government area.
Haka zalika, a watan na Agusta, Farfesa Babagana Umara Zulum ya ziyarci ƙauyen Kawuri da ke yankin ƙaramar hukumar Konduga, inda ya ƙaddamar da shirin soma dasa bishiyoyi na shekarar 2024 da yawansu ya kai har miliyan 10 a wannan shekarar, da nufin magance matsalar kwararowar hamada tare da lalacewar muhalli da kuma sauyin yanayi a jihar. A yayin da yake jawabi ga taron jama'a, Gwamna Zulum ya ce gwamnatinsa za ta dasa bishiyoyi miliyan 10 iri daban-daban mafi girma a tarihin ƙasar. Farfesa Babagana Umara ya yi gargaɗi da kakkausar murya kan sare bishiyoyi a jihar, inda ya umarci sakataren gwamnati da ya yi aiki tare da majalisar dokokin jihar don samar da matakai da za su magance irin waɗannan kurakurai a cikin dokokin da suka shafi muhalli.
Borno State government, inshallah, will do everything possible in order to protect our own environment.
Kuma na muku alkawari cewa a mulkina zan yi iya daidai gwargwadona wajen ganin cewa kun gudanar da aikinku a cikin nasara. Haka yana da kyau sosai, banda ma dashen itace. A yanzu haka a mulkina na kawo motoci da suke amfani da caji da ma masu amfani da iskan gas wanda za mu rabawa mutanen da suka dace da su saboda rage iskan da zai gurɓatar da muhalli, shi yasa muka yi haka.
This is my singular honor and privilege to commission this newly constructed 500 houses.
Wannan abin alfahari ne matuƙa a gare ni wajen ganin cewa na buɗe gidaje guda 500 wanda gwamnati na ta gina wa 'yan hijiran garin Bama. Banda wannan ma muna gina gidaje kaman guda 1000 duka dai saboda idan an gama za a raba wa 'yan hijiran ƙaramar hukumar Bama saboda samu inda za su ajiye kafaɗansu a wajen. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah zan ƙaddamar da buɗe wannan gidaje.
Bama IDP camp to the glory of God and to the benefit of humanity. Bismillah.
Haka zalika, a watan na Agusta, Gwamna Zulum ya ƙaddamar da wasu gidaje guda 500 na sake tsugunar da al'ummar Nguro Soye da ke ƙaramar hukumar Bama da gwamnatin jihar Borno ta gina. Gidajen na Nguro Soye sun haɗa da cibiyoyin ilimi, cibiyar kiwon lafiya na matakin farko, wuraren samar da ruwa da kuma sauran ababen more rayuwa da suka shafi al'ummomi 10 da suka haɗa da Barari, Adamri, Zaramri da Mairamri na garin Soye, Dambiya, Shanuwan, Shantu, Makintari, Bulabarin Gaura da Diwan Gaura na ƙauyukan Jodri da ƙungiyar Boko Haram suka raba da gidajensu.
Fato a garnyana har fato yarwu. Gawo fato a yarwa ya kuru fato a 10,000 kwana garnyana do. Sai dun yara na kida do so am kam ki har ma gonya kudiya
Na ba da tabbaci ma magidanta kimanin mutum 1,100 tabbacin cewa kowane mutum zai samu kuɗi kimanin ₦50,000 da katifa da tabarma da kuma lamushe har ma da wake da ma irin shukawa haɗa da maganin feshin gona duka za mu ba wa magidanta saboda su je su ci gaba da amfana da shi wajen ganin cewa sun yi wa kansu abu mai amfani.
Gawla suro kam de banata tuya karanti. Adi gonye da ja kirma kara da mata. Kirma ningiri yare ningiri yare sidir gulja. Daji adi bana gana biya kam kam de leza. San maso taktintiyan. Monzur do sor makatanye ya karanti dun yar me ya karanti ba.
Matansu kuma kowane guda ɗaya zai samu kimanin kuɗi ₦25,000.
Ayin takka do mu kotoro kam da da yar fandi.
Za mu gudanar da aikin a zo a gani a ƙaramar hukumar Bama.
Barata granyen, kari granyen, kindi diyan, tura kawa da nyiro yen du nyiro yar fandi diyan ya da ile nungu shiro.
Kuma duk da haka a yanzu haka muna nan muna gudanar da aiki. Gwamnati za ta rufe sansanonin gudun hijira gabaki ɗaya na cikin birni zai zama sun koma mahallansu.
Kuma dina lan sha fandiyan de. Kam da bama damcin no ne shiro kollata. Da nan zinaje. Amma mata zakata sa kada ala adar da lefancina har kuma cin zan.
Jizina gwamnan da ande kalak suna kare ki jizilar da ndera ande kalewa sile kalak suna ande bana zina ngo a wana to yeso maganin feshi duka ya bamu. Ina godiya, ina godiya. Allah ya ba da dokaka, Allah ya tsare mu ma ba za mu bashi kunya ban Allah yarda za mu yi noma, za mu rufa kanmu asiri. Mun gode.
Haka zalika a watan na Agusta, sababbin mambobin kwamitin gudanarwa na Jami'ar Maiduguri ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma Pro-Chancellor Dr. Yunusa Adamu Dangwani sun kai ziyarar ban girma ga Gwamna Zulum a fadar gwamnati. Maƙasudin wannan ziyara dai shi ne gabatar da sabbin mambobin kwamitin da kuma godewa gwamnan saboda goyon baya da yake baiwa jami'ar da kuma ƙara ƙarfafa kyakkyawan dangantaka tsakanin jami'ar da gwamnatin jihar Borno. Farfesa Babagana Umara ya tabbatar wa shugaban jami'ar da kuma mambobin kwamitin gudanarwar jami'ar cewa gwamnati za ta ci gaba da haɗa kai da jami'ar don bunƙasa bincike kan ci gaban harkokin noma da kuma tsaro.
My main objective is to ensure that the University of Maiduguri regains its lost glory in terms of academic excellence. I will ensure I will support all initiatives of the Governing Council that will ensure growth, development of the university in a sustainable
Ba komai ba ne a raina illa in ga na kawo harkokin ci gaba ma wannan jami'a. Na ba ku tabbacin cewa gwamnatina za ta yi haɗaka da wannan jami'a don ganin cewa ta haɓaka ɓangaren noma na wannan jami'a.
manner. Of the university in a sustainable manner.
Tun da farko dai, shugaban kwamitin gudanarwar na Jami'ar Maiduguri, Dr. Yunusa Adamu Dangwani, ya bayyana godiyarsa wa Gwamna Zulum kan sanya jari da yawa a fannin ilimi na jihar Borno, inda ya ce sun ziyarce shi ne don gode masa bisa goyon baya da yake baiwa jami'ar da ma fannin ilimi a jihar baki ɗaya.
We are here not only to pay a courtesy call to you, but to thank you and the government of Borno State for all you have been doing for the university and the education sector in general.
Mun kawo maka ziyarar mutunci na musamman da ma kuma godiya ma kai da ma kuma gwamnatin Borno gabaki ɗaya, saboda taimako da kake yi wa jami'a na Maiduguri da ma kuma wanda kake wa na ɓangaren ilimi a jihar Borno. Mun zagaye wannan jiha ta Borno gabaki ɗaya, mun ga duk iya ayyukan da ka yi, musamman haɓaka ɓangaren ilimi da ka yi a cikin wannan jiha. Kowa ya shaida da gani da ido saboda ayyuka da ka yi wajen ganin cewa ka haɓaka ɓangaren ilimi, musamman wajen ganin cewa ka gina makaranta na zamani wanda ake kira da Mega da ma dai sauransu gabaki ɗaya. Da ma kuma ayyukan da kai wa jami'ar birnin Maiduguri, muna gode maka. Allah ya sake kare ka kuma Allah ya baka nasara.
And I want to thank you for what you did for the University of Maiduguri.
Har ila yau a cikin watan na Agusta, Gwamna Babagana Umara Zulum ya kasance a hedikwatar hukumar sufurin kayayyaki ta jiragen ruwa ta Najeriya, wato Nigerian Shippers Council da ke jihar Lagos, inda ya bayyana wa shugaban hukumar shirin gwamnatin jihar Borno na kafa tashar jirgin ruwa a Maiduguri. Ya shaida wa sakataren hukumar sufurin kayayyakin na jiragen ruwa ta Nigeria Shippers Council, wato Mr. Pius Akuta, yadda gwamnatin jihar Borno ta shirya haɗa hannu da hukumar don ganin tashar jirgin ruwan ya fara aiki cikin watanni 6 masu zuwa don bunƙasa cinikayyar ƙasashe da ke makwabta da jihar ta Borno, wato ƙasar Kamaru, Chadi da Jamhuriyar Nijar.
Farfesa Babagana Umara ya ƙara da cewa kafuwar tashar jirgin ruwan zai ƙara bunƙasa cinikayyar ƙasashen ƙetare tare da ƙarfafa dangantaka da ƙasashen da ke kan iyaka da zai ƙara inganta tattalin arzikin ƙasa da kuma haɓaka ribar ƙasashen wajen. Gwamna Zulum ya ce gwamnatin Najeriya na ƙoƙarin karkata daga tattalin arzikin mai zuwa zuba jari a wasu fannoni, yana mai fatan ƙasar za ta samu ci gaba nan ba da jimawa ba yayin da gwamnatin tarayya ke aiki tuƙuru don gyara layukan dogo a ƙarƙashin gwamnati mai ci a yanzu. A jawabinsa, sakataren hukumar sufurin kayayyakin ta jiragen ruwa ta Najeriya, Pius Akuta, ya bayyana cewa idan tashar jirgin ruwan na Maiduguri ta kafu, zai taimaka wajen bunƙasa cinikayyar ƙasashen da ke maƙwabtaka da jihar Borno, yana mai jaddada cewa da yarjejeniyar kasuwancin Afirka da ke ƙasa, samun irin wannan muhimmin abu a Maiduguri da ba abu ba ne da za a yi ƙasa a gwiwa. Haka nan ma a watan na Agustan, Gwamna Babagana Umara Zulum ya kasance a ofishin Kwanturola Janar na Hukumar Kwastam CGC Bashir Adewale Adeniyi, inda ya yaba wa hukumar kan goyon baya da suke baiwa jihar Borno wajen magance matsaloli da ke fuskantar jihar. Haka zalika, ya jinjina wa hukumar bisa goyon baya da suke ci gaba da baiwa jihar ta Borno, musamman wajen bunƙasa cinikayya da tsaron kan iyaka. Ya ce jihar Borno na da iyaka da ƙasar Kamaru, Chadi da Nijar, wanda ke buƙatar ingantaccen tsarin gudanarwa da ƙarfafa dangantaka da hukumar ta kwastam don tabbatar da tsaro da ci gaban jihar. Yayin da yake nasa jawabin, shugaban na hukumar kwastam Bashir Adewale Adeniyi ya gode wa Gwamna Umara Zulum bisa ziyarar tasa, ya kuma jaddada ƙudurin hukumar kwastam na ci gaba da tallafawa jihar Borno, yana mai jaddada cewa hukumar kwastam na shirin ingantawa da kuma sauƙaƙa kasuwanci da ya dace yayin da suke kare kan iyakokin ƙasar. Yayin da yake a birnin na Abuja, Gwamna Zulum ya jagoranci walimar bikin auren Miss Adora Nena Soludo, diyar gwamnan jihar Anambra, Farfesa Charles Chukwuma Soludo, wanda aka gudanar a ɗakin taro na International Conference Center tare da halartar mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Haka zalika, waɗanda suka halarci taron auren sun haɗa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Umar Abdullahi Ganduje, gwamnan jihar Kogi Ahmad Usman Ododo da na Imo Hope Uzodinma da dai sauran manyan jami'an ƙasa.
Looking at the caliber of people that are staying here, sitting here, which has cut across the length and breadth of the country, it is an indication that Arinze has also found good in-laws.
Idan ka duba mutane masu daraja daban-daban wanda suka halarci wannan taron, alamu ne yake nuna iyalan gidan Arinze sun samu sirikai mafi a'ala.
Because Professor Soludo's integrity and personality were never in doubt.
Saboda duk inda ka ga dattijawa sun taru, to wannan wajen yana nuna maka akwai daraja da kima a tattare da wannan waje.
And therefore, I'm wishing couple a blessed life. In addition to this also,
Na yi wa wa'annan ma'aurata fatan Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali.
on behalf of my family, I'm wishing the couple a blessed marital life.
My singular honor and privilege to present the contract funding for the Borno State Primary Health Care Development Board for this quarter only.
Har ila yau, cikin ayyukan da Farfesa Babagana Umara Zulum ya gudanar a watan, akwai kuɗi da ya ware wa hukumar lafiya ta matakin farko su 120 da ke ƙarƙashin ƙananan hukumomi 27 na jihar Borno, wanda ya kai naira miliyan 209.8. Kuɗin, wanda aka ware domin samar da inganta ayyukan kiwon lafiya, an bayar da shi ne don samar da ingantaccen kiwon lafiya da sauƙaƙawa al'ummar jihar, kuma ya gargaɗi shugabannin cibiyar ƙungiyoyin na kiwon lafiyar da masu kula da su da su kasance masu gaskiya da jajircewa wajen gudanar da ayyukansu. Da yake miƙa takardun kuɗaɗen ga masu gudanar da ayyukan kiwon lafiya a ɗakin taro na musamman na fadar gwamnati da ke Maiduguri, Gwamna Zulum ya kuma tabbatar da ci gaba da shirin gwamnatinsa na gyara cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko a jihar. Ya kuma umarci shugabannin ƙananan hukumomi da su tabbatar da kyakkyawar kula ga cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko da ke yankunan nasu domin samar da ayyuka masu inganci, tare da umartar hukumar da ke kula da matakin lafiya ta farko ta jiha da hukumar da ke kula da tattara kuɗaɗen kiwon lafiya ta jihar Borno Da su bayyana wa jama'a kuɗaɗen da aka ware don cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko a ƙananan hukumomin.
Local government chairman and the Department of Primary Health Care of the local government councils are advised to monitor utilizations of funds channeled to the primary health care facilities.
Na ba da umarni ma shugabannin ƙananan hukumomi 27 gabaki ɗaya su tabbatar da cewa cibiyoyin kiwon lafiya na matakin farko na ƙananan hukumominsu sun inganta shi. Kuma na ba su dama akan cewa su je su bayyana wa mutanensu kuɗaɗen da aka ba su na ɓangaren aiki saboda su san yadda aikin zai tafi a ƙananan hukumomin nasu.
Copy to each and every local government councils amount that is being received by each facility.
Har ila yau, a cikin watan na Agusta, Farfesa Babagana Umara ya yi rangadin aiki tare da duba rabon tallafin abinci da gwamnatin tarayya ta bayar ga iyalai sama da 10,000 a ƙaramar hukumar Mafa, inda kowane magidanci cikin mutane 10,000 ya samu buhun masara mai nauyin kilo 50, yayin da su kuma matan aure 15,000 suka samu naira 10,000 da zanin atamfa. Da yake magana ga manema labarai a Mafa, Gwamna Zulum ya gode wa gwamnatin tarayya bisa wannan tallafi.
Abin da ya kawo mu nan shine mu raba tallafin da federal gwamnati na tarayya ya ba gwamnatin Borno don saboda raba ma mutane da ba su da hanya. So shi ya sa muka zo, mutane kamar 10,000 sun samu abinci, kowane mutum zai samu abinci masara kilo 50 50. Kuma wannan taimakon daga wajen federal government ne. Kuma maza, mata kuma su kamar 15,000, kowannensu za su samu atamfa ɗaya da kuma 10,000 10,000. Shine abin da ya sa muka zo nan. Na kwanan nan an ba mu kamar 40,000. Muka raba, mun raba Gwoza, mun raba Gajiram, mun raba Kala Balge. Shine wannan ƙarshen da muka raba a Mafa, shine abin da aka ba mu. Ka ga tafiyan da muka yi Monguno ma mun raba shinkafa.
Haka kuma a cikin watan na Agusta, Gwamna Babagana Umara Zulum ya saki naira miliyan 200 a matsayin tallafi ga likitoci a fannonin kiwon lafiya. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da shugaban ƙungiyar likitocin Najeriya tare da wasu shugabanninta suka kai masa ziyarar ban girma a fadar gwamnati a yayin taron majalisar zartarwa na ƙasa ta ƙungiyar da aka gudanar a Maiduguri.
And I want to assure you that those that have left the federal government, federal institutions to work with the state government will never regret.
Ina sanar da ku likitocin da suke aiki a asibitocin jiha zan ba su naira miliyan 2. Sa'an nan likitoci na jiha da suke aiki a ma'aikatun tarayya su kuma zan ba su naira miliyan 1. Na yi ayyuka da dama a ɓangaren kiwon lafiya. Sa'an nan ina shirye da in ci gaba da yi fiye da haka.
And those that are working at the state, sponsored by the state, we shall give them 2 million each.
Farfesa Babagana Umara ya yaba wa ƙungiyar likitocin ta ƙasa bisa gudanar da taronsu a garin Maiduguri, yana mai jaddada cewa samar da ingantaccen kiwon lafiya yana ɗaya daga cikin manyan abubuwa da gwamnatinsa ta fi baiwa muhimmanci. Gwamna Zulum ya yaba wa ministan lafiya Farfesa Mohammed Ali Pate da sakataren zartarwa ta hukumar kula da kiwon lafiya na matakin farko ta ƙasa, Dr. Muyi Aina, saboda goyon bayansu wajen inganta tsarin kiwon lafiya a jihar Borno. Tun da farko dai, shugaban ƙungiyar likitocin na Najeriya, Farfesa Bala Audu, ya yaba wa Gwamna Zulum kan kulawa na musamman da yake baiwa ɓangaren kiwon lafiya ta hanyar aiwatar da ayyuka da dama da kuma inganta rayuwar ma'aikatan kiwon lafiyan a jihar Borno, duk da ƙalubale da ake fuskanta a ɓangarorin kiwon lafiya na matakin farko.
The Medical Residency Training Fund is also a recent development at the federal level.
Shirin horas da malaman kiwon lafiya na musamman da muka saka a hanya yanzu ne za a soma shi a makarantu. To da hakan ne ma gwamnatin jihar Borno ita ta soma gabatar da wannan horaswa da za a yi a jihar Borno.
Saboda haka wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne zai kawo wa ɓangaren kiwon lafiya. Kuma abin a zo a gani, kuɗaɗen da ake ba wa malaman kiwon lafiya na ƙarshen wata, gwamnatin jihar Borno za ta ci gaba da ba su a duk lokacin da ya kamata.
A cewar shugaban likitocin, gwamnatin jihar Borno na ɗaya daga cikin na gaba-gaba wajen samar da ingantaccen kiwon lafiya na matakin farko a ƙasar. Kuma ya sanar da naɗin Gwamna Zulum a matsayin jagora wajen tabbatar da samar da kiwon lafiya mai inganci da kula da jin daɗin ma'aikatan kiwon lafiya a duk faɗin ƙasarmu Najeriya. Haka kuma a cikin ayyukan da ya gudanar na watan, Farfesa Babagana Umara ya jaddada alƙawarin gwamnatinsa na ci gaba da ɗaukar nauyi da inganta ɓangaren kiwon lafiya. Gwamna Zulum ya bayyana hakan ne a lokacin da mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasa kan kiwon lafiya, Dr. Salma Ibrahim Anas, ta ziyarce shi a ofishinsa na Musa Usman Sakatariya da ke Maiduguri.
You have done our modest contributions to the growth and development of the health sector.
Gwamnati na ta taka rawar a zo a gani wajen ganin cewa an gudanar da harkar kiwon lafiya a cikin kwanciyar hankali a wannan jiha. Kuma da wa'ansu abubuwa da ake buƙata za mu ci gaba da yi wa wannan sashi. Kuma za mu ƙara malaman kiwon lafiya, saboda in dai har babu hikimomi na al'umma, to ba za a samu abin da ake so ba a ɓangaren kiwon lafiya. Shi yasa za mu ƙara ma'aikatan kiwon lafiya. Sa'an nan sake horas da malaman kiwon lafiya abu ne wanda zai yi amfana sosai, saboda haka shi yasa gwamnati ta gabatar da shi, da ma kuma cika alkawarorinta lokacin da take yaƙin neman zaɓe.
Ziyarar ta mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasan ta yi shi ne don yabawa Gwamna Zulum bisa manyan nasarori da aka samu a ɓangaren lafiya. Ta amince cewa Borno ita ce jiha ɗaya tilo da ta aiwatar da ƙarin alawus na kashi 30 ga ma'aikatan kiwon lafiya da ke aiki a yankunan karkara. Alawus ɗin, a cewar Dr. Salma, na nufin inganta rayuwar ma'aikatan lafiya da kuma ƙarfafa musu gwiwa don samar da ayyukan kiwon lafiya mai inganci ga al'ummar karkara.
We are here, sir, to first of all appreciate you.
Muna maka godiya, mai girma gwamna, saboda ayyukan da ka yi, yadda kake taimako ta fannin kiwon lafiya, da nasarar da ka samu ta fannin kiwon lafiya. Tun kafin nan in zo Maiduguri na ji abubuwa da dama ta fannin haka. Da kuma mu yi maka godiya, da kuma shi kwamishina ta fannin kiwon lafiya shi ma muna mishi godiya. Da kuma sauran jama'a da suka taimakawa da jajircewanku da kuka samu nasara fannin kiwon lafiya. Da kuma kana duba ci gaban matasa da gina sababbin makaranta na kulawa da fannin kiwon lafiya, wanda zai sa ci gaba da taimako mata masu ciki da kuma yara kankana.
Tana mai bayyana gwamnan a matsayin zakara a ɓangaren gudanar da harkokin kiwon lafiya, inda ta ce samun irin wannan ƙari na kashi 30 ga ma'aikatan lafiya a yankunan karkara abu ne da ba a cika ganinsa kasafai ba, inda a duk nahiyar Afirka, a Afirka ta Kudu ne kawai ake irin wannan ƙarin. Inda ta jaddada cewa baya ga asibitin koyaswa na jiha, sabbin kwalejin koyon aikin jinya da ungozoma waɗanda gwamnatin ke samarwa na daga cikin gagarumin ci gaba da aka samu a ɓangaren kiwon lafiya. Haka zalika a cikin watan na Agusta, Kwalejin Tsaro na Ƙasa wato National Defense College ta karrama Gwamna Zulum da lambar yabo ta ƙasa mai taken kyautatawa da sadaukarwa. An bayar da lambar yabon ne yayin bikin ba da lambobin yabo ta National Defense Council mai taken Course 32 da aka gudanar a hedikwatar kwalejin da ke Abuja. Lambar yabon, a cewar kwamandan kwalejin, Rear Admiral Olumuyiwa Morakinyo Olotu, an bayar da ita ne a matsayin yabo ga gudunmawar da Gwamna Zulum ke bayarwa kan harkokin ilimi, sadaukar da kai wajen yaƙi da ta'addanci da gina ƙasa. A wani ɓangare kuma mai tattare da tarin alhini, gwamnatin jihar Borno ta rasa ɗaya daga cikin kwamishinanta, wato kwamishinan harkokin kuɗi Ahmad Ali Ahmad, wanda ya rasu ranar Litinin 26 ga watan Agustan shekara 2024. Allah ya ji kansa da rahama, amin.
Sun yi zama ba. Kuma ya ce a sarakuna da ke lokal gamman to ba sabar ta su zo su yi zama ba. Ita Profesa daga ma'aikatan lokal gamman dole za su yi aiki ba su tauye ba. Ya ce ba zai yarda da tauye mudu ba, kuma ba zai yarda da gosuwo kasu ba.
Kano ba zan ki faɗa ba. Sabon gwamna ne ba wai nau ba. Na Profesa Babagana Umara ya ce ba zai yarda a ɗaiɗaita gida ba. To kun ji.
A batun raya ƙananan hukumomi.
Gwamnan Borno Zulum bai ga zama ba.